Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadus Salihin, da fatan kowa ya tashi lahiya. To ina gaida duka waɗanda suke cikin wannan kafa. Kamar yadda kuka gani a cikin fashin bakin da na yi yanzu a game da wannan al'amari na Najeriya da Amerika, yanda muka wayi gari da wannan hari da Amerika ta kai ma Najeriya. To wannan hari ne wanda daman na gaya muku, in su 'yan Najeriya ba su ɗauki matakai ba, to Trump ba yanda za a yi, zai kai musu hari. Kuma saboda mi? Saboda suna so su girka runduna ta sojoji na Amurka a nan Najeriya, saboda su ci gaba da addabar waɗannan ƙasashe na Sahel kuma da sauran ƙasashe dai na Afirka. Kuma hallo na biyu, su sace arzikin Najeriya, na uku kuma su raba Najeriya gida biyu, gida uku. Wannan shine abin da yake nan ga tahi yanzu. Abin da yake faruwa kenan. Jan hankalin da muke ta yi tun can baya, ga abubuwan da su a nan Amerika suke yi. Akwai sanatoci nan wanda muka sani waɗanda suke, wanda akwai da yawa daga cikin waɗanda suke Kirista ne na Najeriya, suka zo suka yi lobbying, suka ba su kuɗaɗe. Su ma waɗannan suna tsammani za su tsira. Amma yanzu wannan shigar da Amerika take so ta yi Najeriya, in ta shiga ba Kirista ba Musulmi, duka 'yan Najeriya sai sun ɗanɗana kuɗarsu. Eh, duk 'yan Najeriya sai sun ɗanɗana kuɗarsu. To wannan haka ne. Ba su ɗaukan misali ƙasashen duk da Amerika ta shiga ya gada alheri. Amerika in ta sa ƙafarta duk ƙasar da ta sa kafin ta huta, to sai ta Allah in ƙasar nan ko ga ta zama lafiya. Me yasa a Nijar a lokacin nan ni na ɗaga murya na ce maza maza a kore su daga Nijar da wuri, tun ana zaman lafiya, ana kwanciyar hankali, kafin su fara abin da suka saba yi cikin waɗansu ƙasashe? Kuma a lokacin nan muna da dama na mu kore su cikin kwanciyar hankali, ba cikin hayaniya ba muka yi wannan kin. Kuma mun san a lokacin nan a cikin halin da ake a nan daman akwai senator kin Rand Paul da ya kawo magana a nan Senate ta America na cewa ba bisa kan ka'ida ba sojojin America suke Nijar, tunda bisa kan ka'ida ya kamata su dawo. To inda mu mun yi shiru, mun ƙyale, ba mu tashi ba muka taɓa wannan dosiye kin, da shi kenan har yanzu suna nan. Kuma da a yanzu Allah kaɗai san irin ɓannar da za su mu a cikin ƙasar mu. To kun gani, sai muka zaburar da gwamnati maza maza su kore su. Kuma muna wannan maganar a satin CNSP suka kore su. Magana nan dai ina yin ta a cikin satin wannan in CNSP suka ɗauki mataki kawai suka ce to American kin nan su tahi. Voilà. Et moi j'ai tiré la sonnette d'alarme et alhamdulillahi gwamnati ta karɓi kiran wannan da na yi, take yanke suka ɗauki mataki. Aka ce wannan runduna ta Amurka ta bar Nijar. Suka tafi suka bar Nijar. Kuma na ce ga abin da za mu bi, kar mu kai a hari ko mu tafi wani mu yi zanga-zanga ambassade kin su, tunda zancen bai taso ba, babu wani matsala tsakaninmu da su, lamun lahiya a cikin diplomasiya. Shikenan, tunda dai 'yan ƙasa sun ce ba sa son ku, ku yi haƙuri zuwa gaba in Allah ya sa akwai wani wannan haka nan dai a yi dubara su tahi. Muka ce to ga hanyar mu da za mu bi su tahi, kuma in aka bi ta babu wani matsala ta yaza, kuma haka aka bi kuma sun tahi, kuma Allah kai maido musu. To amma yanzu wannan hari da aka kai a Sakkwatan Najeriya, menene conséquence kin shi, conséquence géopolitique ou bien géostratégique de cette frappe ta America a Sokoto? Menene yanzu shine za mu kawo, parce que ça aura des répercussions, ça aura des répercussions, hein, géostratégiques et géopolitiques. Yanzu wannan strike kin da suka yi a Sokoto sai ya samu consequence da dama a cikin waɗannan ƙasashe da dama namu. Kenan dole sai mun tashi tsaye mu samu mu ga hanyar da za mu yi mu kuɓuta daga wannan sharri da yake tunkaro mu. Kamar yadda kullum nake cewa mu kiyaye fitina, mu kiyaye fitina, nake jan hankalin 'yan ƙasar mu na Najeriya da na Niger, mu kiyaye. To wannan yanzu les conséquences géostratégiques da zai faru a cikin wannan frappe kin da suka yi, strike kin da America ta yi a Sokoto. Sokoto kun ga muna boda, wannan Konni tana boda da Sokoto. To kenan wannan frontier kin tamu tsakanin Konni da ita da Sokoto, dole sai mun sa matakai na tsaro, sai an kai rundunonin sojoji kamar irin yadda aka yi frontier kin Gaya. To yanzu wannan frontier ta Sokoto, nake kira zuwa ga 'yan CNSP, mu ƙara matakan tsaro sosai a Konni, mu ƙara matakan tsaro sosai, mu ƙara sojoji da yawa da duk wani abu da muka sani na kariya, mu tafi wannan gurin nan. Kuma yanzu tunda sun zo, drone ne suka turo da reconnaissance na espionage. Kenan wannan drone kin nasu yanzu da za su riƙa yawo, kenan yanzu Tinubu ya buɗe sansanin samaniya, gashi da suna na Najeriya, a buɗe yake ga Amurkawa, saboda sun je sun yi signé kin wani accord kamar da defense hakan ga na security da su da Amurka.
Sun je sun sa hannu, ministère des Affaires étrangères kinsu sun sa hannu, su Isufu Tugar da sauransu sun je sun sa hannu. Saboda mi? Saboda America a riƙe take da Tinubu. Tinubu sai 'yan Niger na sayayya, na gaya muku, saboda suna da dossier kin shi, kuma a nan America suka ce zai musu aiki, kuma 'yan Najeriya suka tashi suka zaɓe shi, suka ɗora shi. A lokacin nan babu irin kiran da ban yi ba ma lokacin da aka tashi ma ana nan abubuwa, muka ce to Allah kiyaye mu. Abin da zai je zo ne muke janyo hankalin 'yan Najeriya suka gaza ganewa. Sai aka ɗauki malamai saboda kwaɗan duniya aka sa su ciki. Duk malamin da ka taɓa Tinubu, da yawa daga cikin manyan malaman su za su hau mumbari ma huɗu ba Juma'a su ɗauko sunanka su ambace ka, su aibata ka. Ko in kana zance ka janyo hankalin 'yan Najeriya su ce kana musu katsalandan a bisa kan harkokin da suka shahi siyasar gidansu. To yanzu menene abin da ya samu muke haka nan? Saboda mun san in matsalar ta samu Najeriya sai ta samu Nijar. Babu yanda za a yi babban matsala ta barke a Najeriya ba ta shahi Nijar ba. To haka nake jan hankalin NCNSP, ina jan hankalin NCNSP mu tashi tsaye tsayin daka. Wannan frontier kin namu, bododinmu na Najeriya, mu sa matakan tsaro, musamman boda wadda take tsakanin Konni da ita da Sokoto. Wannan bodal wannan mu sa ido sosai a game da ita, mu tashi mu sa matakan tsaro. Tunda yanzu menene? Tunda yanzu sun fara bugu ko za su bugi Zamfara, wa'annan guraren za su buga nan Sokoto. In sun bubbuga, 'yan ta'adda ina za su bazo? Za su bazo Niger ne su nemi refuge. Kenan mu tashi da kanmu. Wannan shine les conséquences waɗanda za su iya faruwa, shine kuma hallo wannan la répercussion donc géostratégique da take iya faruwa. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Donc mu tashi, mu tashi da addu'a. Na gaya muku yaƙi ba a fara shi ba. Na gaya muku l'heure est très grave. Na hango wannan da jimawa, na gaigaya muku duka irin ababe na fitintunu da suke kewaye da mu a cikin fashin baki da dama. Kun gani daman lokacin da Donald Trump ya yi wannan abin, na ce to ga irin abubuwan da za su iya faruwa. Yanzu base militaire ce American ake nema a zo a gina a Najeriya. Don mi? Don a zo a yi contrecarrer kin wannan yaduwar Rasha, gashi da suna siyasar Rasha a nan, shine wannan l'enjeu géopolitique wannan na wannan neman wannan a kai harin wannan géostratégique, kuma don su zo kuma hallo a memtan nos matières premières su sace su. In ya so, voilà, in ya so kuma hallo wannan ta'addancin su ƙara taimaka musu da sunan za su yaƙe su ne, za su zo kamar yadda aka yi a Mali ko. To amma yanzu za su ƙara taimaka ma 'yan wannan État Islamique kin, don su ga État Islamique kin sun ci galaba, kamar yadda ai su suka taimaka ma État Islamique ta zo iko a Syrie, kamar yadda na gaya muku. To yanzu Najeriya menene suna so su yi? Afghanistaniser kin Najeriya, su maida ta Afghanistan. Wannan c'est l'Afghanistan, wannan l'Afghanistanisation du Nigeria. Afghanistanisation du Nigeria. Sudan ga ta can yadda suka mata. Yanzu Sudan menene? Suna can da Larabawa suna sace zinariya da lu'ulu'u da gare su. In ya so su kuma Nasaru, Amurka da Ingila suna sace man fetur. Najeriya menene? Arewa Zamfara suna da zinariya. Ba yau ba na gaya muku ga yanda a can ma kafin ma wai ai wannan harin, yanda helicopter suna sabka a nan, 'yan Zamfara suna haɗi. Gwamnatin ta yi shiru saboda ana ba su kaso a cikin abin da ake. Suna tahiya suna taimaka ma 'yan ta'addan, babu ruwansu da ƙasar. 'Yan Najeriya kuma aka bar al'umma sakaka a zamna a kwance, babu ilimi, babu na bokon, babu na addinin, an kawo musu gaba na faɗa na aƙida. Kaga wannan ƙasa ta gama rugujewa, ba su da duk wani abu makami wanda za su iya su gane abin da yake faruwa. Addini an raba kansu. A can 'yan siyasa su abin da suke so kuɗi, babu ruwansu da ƙasar. A to ina ne wannan al'umma za ta samu alƙibla? Ina za ta samu alƙibla? Jiye jiyen nan na kawo waɗannan batutuwa, nake gaya muku irin abubuwan da suke fuskantar Afirka. Na kawo muku fashin baki na siyasar duniya kuma da alaƙar addini da siyasa duka na kawo muku. To wani malami ne a bari zai zo kawo muku wannan, ya kwatanta muku wannan, ba kawai aƙida ba zai koya muku. A koya muku waɗansu abubuwa, a baku tsoro, a baku addu'o'i wanda za a ce muku ga sunan falalarsu ga wai. To haka aka bar mu. Nos intellectuels ga sunan kara zube suna ma tura aiki. Waɗanda suke da sunan addini an haɗa su suna cakuwa. An kawo musu wata definition ta jihadi an ba su. Suna zuwa suna kashe junansu da sunan addini. To ina za mu huta? Ina za mu huta? Ina mafita a yanzu? Waɗanne irin intellectual ne a Afirka ya kamace mu a yanzu? Waɗanne irin Ulama ne ya kamace mu yanzu a Afirka? Wannan duka nazarin ne za mu je mu zamna mu yi. Ina ne mahuta? Ina ne mahuta? To yanzu Donald Trump kuma me yasa wannan hari sai a jiya ya kai shi ko a yau? A yau ya kai wannan harin, me yasa? Saboda ya yi galvaniser kin wannan troupe kin nashi na MAGA, wanda ake cewa Make America Great Again. Na muku zancen wancan a fashin baki, ina ganin cikin hilin Afirka Mu Farka. Saboda mi? Saboda déjà yanzu a nan ya san 'yan Democrat suna nan suna cin galaba a gare shi, tunda an yi élection locale waɗannan da suka huce. Don ka 'yan Democrat sun cinye gurare da dama kamar su New York, mayor kin New York musulmi ne ma ce wanda ake ce ma Mamdani. Don a nan ga Pennsylvania inda nake, duka an cinye, duka an cinye Trump. An lashe zaɓe kenan. Yanzu in bai yi wani abu ba, menene zai fara yi? Daman menene yasa mutane suke son shi Amurka da yawa? Saboda kabilanci da yake Amurka diya racist ne. Kenan su waɗannan Amurka na daji da yawa waɗanda daga cikin su ba su yi karatu ba, ba su da ilimi, jahilai ne. Kaka ga farar fata. To yanzu irin waɗannan jahilan ma daga sun je Afirka, in ɗan Afirka ga ba Amurka ne nasara, kawai gani ki ya san wani abu. To Amurka a nan ba wanda kai su ma jahilci. To irin su ne Trump ya samu da yawa, 'yan daji da sauransu, su ne Make America Great Again. To waɗannan yanzu su ne da wanda suke wanda ake ce ma lai gashi da suna neoconservateur, waɗannan su ne kuma da waɗannan les chrétiens là, les évangélistes là, wanda su kuma da su da Yahuda suke aiki. To waɗannan les évangélistes, c'est pour les satisfaire, su ma ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa na cewa shi wani ne wanda yake barde ne na kare manufa ta Krista a duniya, wani ne ɗan neman incin Krista. Ina ruwan shi da Krista Trump? Trump Christianity kin mata da shi ne? Ba akwai Krista ba a gata da suna ko a Palestine ba akwai su ba? Ba akwai Krista ba a Venezuela? Duk ba Krista ba ne yake cewa zai kai musu hari? To babu ruwan shi da wani harkar Krista. To waɗansu daga cikin 'yan Najeriya waɗanda suke 'yan kudu suna jin daɗi. Wallahi ku yi kuka da kanku, wallahi ku koka da kanku. Eh, lokacin da za a cakula muku ƙasa sai kun shiga uku. Allah kiyaye. 'Yan Kiristan Najeriya, ku koka da kanku. Wannan guguwa da take tunkarowa ba ruwanta da Kirista, ba ruwanta da Bamaguje, ba ruwanta da waye kaza kaza, dan Shi'a, dan ɗariƙa, dan Izala, dan waye, gaba ɗaya ne wannan wuta za ta iya cinye ku. Malamai kun tsaya sai wani muƙabala, sai wani wane ne, sai wani kaza, sai wani akai wannan gidan gwamna, akai wannan gidan sarki, akai wannan. Kuna nan ƙasar ku gata tana tarwatsewa. To ina ne ulaman suke? Ina suke? Wace irin al'umma ce? Babu masanan na siyasa, babu masanan na addini. To ai wannan al'umma ta gama tarwatsewa. Ɗan bokon mu, bokon da suka yi suka kungada a ƙasashen Turawa su suke ma aiki, ba da wani amfani a ƙasashen su. Ƙasashen Afirka yawanci in ka ɗauka, da yawa daga cikin 'yan Afirka kana ji ana cewa wanda in mu namu ne en tant qu'intellectuel, en tant qu'intellectuel, zéro, rien, il n'apporte aucun changement, ah, na ci gaban al'amarin ƙasashen su babu, sai surutun banza da rubuce-rubuce na théorie ta banza da wohi. To su ne 'yan gwamnati, kuma su za a zo a sa gwamnati. To me, ina ne za a ta yi? Depuis les indépendances, halin da muke ciki, aka zo démocratie, iri irin waɗannan su ne za a kawo a ce wani ya yi détaché ma da al'umma shi, shi za a kawo dora a ce shine minista, shine wannan prime minister, ko shine kaza, ko shine kaza. Duka irin waɗannan su ne duk ƙasashen waɗannan. Komi su ake ɗauko a ɗoro a kawo su 'yan demokradiyya ƙasashen, gashi nan babu inda suka tai, babu inda suke ci gaba. Ba a ɗauko da visionnaire, mutane masu manufa ta al'umma, mutane masu kishi wanda za abin da zai ci da al'umma su gaba. A'a, sai aka bar su. In fannin intellectual ne, ga abin da aka bar su. In fannin malumai ne, Laraba sun yi coloniser kinsu. Wa'ancan intellectual, les occidentaux les ont colonisés. Voilà, kawai bombe à retardement muke ciki da fannin wanda suka yi bokon da fannin wanda suka yi addini. Ina za mu huta? To wannan ya ba su gift ne na Christmas. Wannan hari da Donald Trump ya kai a Nigeria, Sokoto, kun ga akwai enjeu kin wannan enjeu, gashi da suna nashi kuma hallo politique interne tashi ta nan Amurka, dan yayi galvaniser kin troupe kin wa'annan nashi, wa'annan supporter kin nashi na MAGA, wa'anda duka su ne a cikin gwamnatin shi, tunda ya san dama su ne karhin shi. Kuma duka gwamnatin shi, minista kin shi na defense wanda bai ma kai, ina ga sai un sergent ne ma, c'est un sergent de l'armée, shi ne ɗauko sa a bisa kan Pentagon. Ina shi ya san ai aqida sa ɗaya kawai, babu ruwan shi. Wanda ke da aqida shi, shi babu ruwan shi ne zai ɗauko. Ya ɗauko shi ya ɗora shi Pete Hegseth. To wannan Pete Hegseth kin c'est un voyou, shi ne ɗauko, babu ruwan shi. Wannan shi kawai daman ya tsani ma musulmi, ya tsani baƙaƙe. Duk inda aka ce shi yake ce a Trump daman can ka je ka bombardan wannan.
Ted Cruz wani iblishi ne, waɗanda su lobby ne, waɗanda kawai kuɗi ne ake ba su, Yahuda suke ba su kuɗi, Yahuda suke ma aiki. Da su Lindsey Graham, wanda ko na Ukraine haka Lindsey Graham ya ce kana tsammani dan wani Ukraine mu muke wannan? A'a, saboda arzikin da akwai a Ukraine muke yi, kuma Afirka akwai arziki, su ma za mu kai musu hari. Haka Lindsey Graham ya faɗi. Mun gaya ma mutane, mun janyo hankalinsu. Yanda tun lokacin da ya zaɓi Marco Rubio, da ya zo Trump, na ce to Afirka wallahi sai ta Allah mu kiyaye. Eh, Europe ba za ta ji daɗin Trump ba me, amma har mu ba za mu huta ba. Akwai har daga 'yan Najeriya ko daga 'yan boko aƙida irin namu wanda ba ma ba su san ba ma komi, kawai su dai kawai suna ganin news ne da sauransu. Mu a nan zamana muke, mun san abin da yake faruwa. A wane ne kai dai post bakka san Donald Trump, waye waye, kaza kaza. Donald Trump zai zo tsaye da yaƙi, waye waye, ya ce 24 48 hours zai tsaye da yaƙin Rasha da Ukraine, ya tsaye da. Ha, ya ce zai ka ƙarshen yaƙin Isra'ila da Palestine, ya ka ƙarshen shi. Yaƙin Isra'ila da Palestine, na ce muku ƙarshen shi, ƙarshen ta sai duniya ta zo ƙarshe. Wannan duka da kuke ji ana cewa a waye an takaita, a yanzu haka Isra'ila tana kashe Palestinawa. To wannan su ne wani 'yan diplomasiyan mu. Kawai mutum ya je kawai sun kwankwaɗo mishi waɗansu aƙidin shi ya zo, to wannan su ne kuma za a sa gaba, su ne wannan sai no diplomat comme ça. Eh, sun wannan sun karanta political science. Ya za duniyar wannan a rikice take, a yamutse take. Ilimi na diplomasiya sai ka hada da yawa, sai ka hada na addini, sai ka hada can, kuma ça peut changer du jour au lendemain diplomatie kin duniya. Analyse géopolitique yanzu wannan événement kin na Najeriya kaga ya kawo ɗansu ababe wanda kuma za mu kawo ɗansu sabon analyse a game da abin da zai iya faruwa a Afirka. Wannan hari kadai da Donald Trump ya kai, to kuma wannan kuma hallo ça va remettre en cause certaines de nos analyses géopolitiques ou bien géostratégiques. Kenan mun san kuma salon da za mu bi yanzu. To wannan shine kenan, ba wai wata irin gashi da suna diplomatie statique bace irin wanda mutum ya je aka koya mishi wani aboko ta tsaya haka nan. Kullum diplomatie tana changer, kuma kowace ƙasa akwai irin diplomatie da zaka ta yi da ita. To wannan shine. To wannan al'amura abin da kawai za mu yi, sai dai kawai mu yi addu'a, sai dai mu yi addu'a. Wannan Donald Trump me yasa ya choisir kin wannan date kin? C'est pas un fait du hasard. Ya yi choisir kin shi ne dan ya galvaniser kin les évangélistes supporters kin shi anan, eh, wanda su ma suna cikin base kin shi ta MAGA. To yanzu les visa da ya ce ya hana ƙasashen AES Sahel, menene shi ma wannan dan ya ƙara galvaniser kin les racistes ne, waɗanda 'yan MAGA kin shi, waɗanda suke supporter kin shi, base kin shi. Il essaie de maintenir sa base. To wannan shine duk a tahiya daman kana da rundunoninka, eh, ko ina, to sai ka ɗora su. In wanda suke yan les gauchistes haka suke, in wannan left wing ne ko right wing haka ne Amurka kowa. Su wancan left wing za su tafi da yan daudi ne da yan waye da sauransu, su kare hakkin kamar les immigrés da sauransu da abubuwa. To wannan duka haka ne su ma. To yanzu kenan tunda immigrés da yawa an yi ta korar su, voilà, kenan yanzu prochainement midterm election, Trump iya jin tsoro Democrat sa amshe House. In suka amshe House, suka amshe Senate, kenan Congress ta faɗi, ana iya impeach cikin shi bisa kan wani file da Democrat yanzu suke bin shi, suna bin bayan shi, wannan Epstein file kin nan. Epstein file kuma da yawa daga shugabannin duniya sun shiga, eh, da yawa sun shiga, eh, sai yan espion na Yahudawa wanda ya zo duka duniya, ma'aikantan duniya da president duka ya yi ta abubuwa da su, ko ya kawo musu kankanin mata, ko ya kaza, ko ya kaza. Trump da shi abokin shi ne, eh, wanda a Mar-a-Lago, gidan Trump wanda yake Florida, an yi ta gudo su suna rawan su da ƴan mata, ya kawo musu mata kankana ko abubuwa da abubuwan da suke. To akwai file da yanzu an huddo da shi ake so a yi impeach cikin Trump a wannan karan kuma da ya zo. To ya san in ya rasa base kin wannan tashi, midterm election Democrat suka zo, sai ya gane kuɗa shi, ƙarshen ta su iya lalata mishi rayuwa hali ya kai yayi wannan bugun jini, in ya so dama ya tsufa kuma shikenan ya huce. Eh, to wannan shine abin da Trump yake tsoro, impeachment kin nan na in midterm in ya faɗi. To yanzu ya zai addabi immigrant, wannan gashi da suna immigrant ne, saboda daman politikin shi elle est basée sur ça, bisa kan harkar hatred, tsana na baki, nuna cewa waɗannan baƙin sun zo sun mamaye Amurka, sun ƙwace muku aiki, sun yi wani waye, ga su nan ya kamata a kore su. Yanzu ya kori miliyoyi na immigrant, yanzu gashi kuma iya walakanta waɗansu ƙasashe na Afirka wanda yake ce musu shithole country. Yanzu na Najeriya ma yanzu il se félicite, ya ce sun ta yi bombarder kin wannan shithole country ta Najeriya da sauransu. To amma baki bai san ciwon kanshi ba. Ils vont continuer, sai sun ka base sun girke ta a nan Najeriya. Yanzu ai drone ne tashi daga Ghana kuma ya tashi, kadiba daga Afirka ne. Ai a yanzu ba su da base kin a yanzu. To amma yanzu danga ce na su ɗora base American a nan Najeriya.
Pour contrecarrer les Russes. Voilà. To wannan shine. Kuma yanzu les conséquences géostratégiques da za su iya faruwa da sauransu namu can, yanda za a iya a zo a tarwatsa AES daga Najeriya, daga base kin da za su nemi su samu. Yanzu kuma wannan drone de reconnaissance da yake yawo a Sokoto kenan, duk wani abubuwan mu za su yi espionner kin Niger. Niger ce ta fara da za su yi espionner. Shi yasa nace wannan hari da aka kai ma Najeriya, Niger ce aka kai ma. Wallahi ku tashi, mu tashi daga barci. Masu cece ku ce a Niger, billahi allazi la ilaha illa huwa, nake ga muku abinda muke hangowa ba yau ba, to gashi ne iya kusa. Ku kiyaye. Na ce muku ba mu fara yaƙi ba. L'heure est très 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 grave. Abinda za mu yi, mu tashi ga addu'a, mu tashi ga addu'a jami'an, mu tashi alƙunutu, mu tashi. Wannan mutanen, ku diba, ku riƙa diba Sudan, abin da ke faruwa. Uwayenmu da tsofaffi da waye, ku diba Palestine da suke gudu a saman jakki, a saman wani ne. To shine ake so a kawo mu. Wayansu kuna nan, wayansu suna ta shirman sa a nan. Lokacin da muke tashi muna daga murya, muna jan hankalin mutane, wayansu kawai abin duniya suka sa gaba, wani abubuwa suke nema a cikin wani tahiya, ba a bashi ba kaza, ba a yi ba kaza, waye kaza kaza. Wallahi ku tashi, ku nemi ku samu ƙasar ku, ku samu zaman lahiya, ku zamana lahiya, ku kwan lahiya, ku tashi lahiya da iyayenku da kakanninku. Kal a zo a muku détruire kin ƙasar ku, wanda shikenan. To Allah kiyaye. Wannan al'amari iya bani tsoro. Ba yau ba na yi ta tirer kin sonnette d'alarme ga 'yan Najeriya. To don haka ina babban kira zuwa ga 'yan CNSP, mu tashi da gaggawa, musamman matakan da muka ɗauka na tsaro a bododinmu wanda suke tattare da Najeriya, mu ƙara kuma hallo ƙarfafa alaƙarmu da Rasha da Iran. Duk matakan da za mu ɗauka, wallahi mu ɗauka na tsaro, saboda al'amuran wanda suke tunkaro mu wallahi ba masu kyau ba ne. Allah kiyaye. Ba ni ba ku tsoro, kamar yadda na gaya ma 'yan Najeriya, na ta gaya musu, na yi ta jan hankalin 'yan Najeriya, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce wannan il se pourrait qu'il y aura des morts bientôt, waɗanda za su mutu a cikin wannan ouragan kin da yake zawa, a cikin wannan hiver kin. To ga iya cikin waɗannan shigen wannan hiver kin da Ibrahim Traore yake faɗi, wannan duka iya cikin analyse kin da na yi ta yin su a nan. Kuma Allah iya gani, mun yi iya gwargwadon mu, mun gargaɗe ku, ku tashi 'yan ƙasashen mu, ku haɗa kanku. Wanda naga suna cece ku ce, ba a yi salaire ba na enseignant, kuma da shi ake so a zo a yaƙi CNSP, ana wani wane ne, hal an yi wani music da wani wane ne kaza kaza. Mu yi haƙuri, mutanen nan a ƙarƙashin embargo suke. Kwanciyar hankalin ƙasar na namu, horon shi kar ta riƙa zuga, tunda France yanzu ta gani, la France est désespérée. Maintenant, ils vont chercher tous les moyens pour déstabiliser donc nos États. Kenan il faut faire très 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 attention à ce genre de manipulation. Ku kiyaye. Kasa kuke so ku zamna ko yau dan ka rasa salaire ɗaya, biyu, uku, babu daɗi yan père de famille tashi ba. Muna conseiller kin yan CNSP, Allah ya sa a samu ɗan hanyar za a yi duka wanda suke koken nan a wannan, amma wayannan bayan Allah ku tausaya musu. Wallahi yau ba wanda ya so a ce yau salaire kin nan kowane mois kafin ya kai ma, amma yau al'amura sun warware, a ce a muku double salaire. To amma yanzu ku diba guerre économique muke. Kullum 'yan ta'adda suna kai mu har-hare, pipeline kin mu a kai mu hari, asarar da ake sai da milliards par jour. Yanzu waɗanda aka ce Fonds de solidarité kin ma, waɗansu aka zo aka yi manipuler kin suka kusa. Fonds de solidarité menene? Ƙasar mu ce, kariyar ƙasar mu ce. Yanzu ga yaƙi na ake mu. Yanzu ne kamata ma duk mu zo Fonds de solidarité, mu huto, mu kama, mu hahaɗa kuɗaɗe diya, a so makamai na tsaro da sauransu, a taimaka. Wallahi summa tallahi na ga muku l'heure est très grave. Wallahi mu tashi, mu tashi. Ƙasa kuke so mu samu mu zamna ko so kuke mu watse? Ku diba irin Sudan, ku diba Syrie. Ku tsaya kawai ku riƙa diba wannan abin da ni nake hango muku, nake hango ma al'umman mu. To wannan su ne irin abubuwan da za su iya les gashi da suna les répercussions da za su iya géostratégique ou bien géopolitique de cette frappe donc de Sokoto du Nigeria. Yanzu sun je sun yi da su da Amurka da ƙarfi. Dama Amurka na ce muku base suke nema. To kun ga yanzu hanyar ce ta su zo suka base militaire su ajiye pour contrôler donc tous les États du Sahel, pour contrecarrer donc gashi da suna les Russes et les Chinois. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma shi Trump ya yi profiter, ya jehi tsuntsu biyu da dutse guda. Yanzu ya galvaniser kin troupes kin shi na cewa ya tafi ya kai agaji ga Kirista a Christmas, ya ba su Christmas gift, ya ba su wani cadeau de Noël, cadeau de Christmas shine ya ba su. Kirsimeti ne ya ba su cadeau. Ya je ya kai hari, ya ce ya kashe da yawa daga cikin 'yan ta'addan wannan. Kuma a cikin nawa za a kashe 'yan ta'adda? C'est des innocents qu'on va tuer. Yaƙi bala'i ne. A Kuma su wa'annan innal muluka, kamar yanda wannan gashi da suna Balqis take cewa, idza dakhalu qaryatan afsaduha. A duk wa'annan manyan ƙasashe in suka shigo wata ƙasa za su yi fasadi a cikin ta. A waja'ala azillataha, wannan a'izzataha azilla, kuma su mai da waɗanda suke da izza ko manya a cikin ƙasar su koma su ne kaskantattu. To yau in ka tashi miliyardar aka fara yaƙi, a rana guda zaka zama talaka, gidan kwana zaka rasa. In kana da gida 100 a yau, in aka ce yaƙi za a zo a Niger ko a Najeriya, me za ka samu? Komi ba za ka huta ba, ranka kake nema ka tsirar da shi. Shi nake so ku hararo magana da nake, ku hararo wannan, ka hararo wannan, ki hararo wannan, dan boko aqida ka hararo wannan, malami ka hararo wannan. Sai kana da ƙasa za ka yi wa'azin ƙasa ko za ku yi rikici na aƙida. Kai dan boko aƙida, sai kana da ƙasa za ka samu wani matsayi, a maka wani minister, a maka DG, duk yadda za a maka. Sai kana da ƙasa za ka samu sukuni ka rayu. To ku tashi, ga abin da yake tunkaro mu. Allah kiyaye. Zan dakata daga nan. Abin da ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. Wallahi mu sa ƙasashen mu addu'a, Najeriya mu sa ta addu'a, Niger mu sa ta addu'a, ƙasashen AES mu shiga addu'a, mu dukkufa da addu'a, alƙunutu duka surtout l'étendue du territoire. Yau gobe Juma'a ne, duka a tashi kuma tun daga shi babu kwana. Veille citoyenne wane ne wannan Fonds de solidarité? Wallahi ba 20 20 ba, in ya kama duk abin da gare ka iya gwargwado kowane wata ka zuba, wallahi mu zuba. Na rantsi da Allah, yaƙi ne gashi da ƙarfi da yaji ne ake nema a mamaye ƙasashen mu. Wallahi mu tashi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sa shugabannin mu addu'a, mu sa shugabannin ƙasashen AES addu'a, mu sa shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdourahamane Tiani addu'a. Allah ya kare su da wannan guguwa, wannan musiba da take tunkaro mu. Wallahi mu tashi mu kasance tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Duk fitinar da muka gani wallahi mu rihe ta. Ƴan boko wallahi ku kiyaye. Kaga wa'insu fitsararru, har wata yarinya kullum tana nan fitsararra da wani mi, kaga yaro ɗan ƙarami ya tashi iya zagin mutum, ko su zagi shugabannin, ko a aibata shugabannin, ko a zagi duk wani wanda zai ce ga hanyar da za a bi don ƙasar mu ta kuɓuta, suna can sun tsere sun tafi horon shi. Yanzu wa enseignant ake zigawa. To enseignant ku yi haƙuri, wallahi na sani ina compatir ga abin da peine kin da kuke vivre, amma insha Allahu gwamnati za ta yi abin da za ta yi ta kawo muku sauƙin wannan al'amari. Ku yi haƙuri, kala a yi manipuler ku enseignant. Na ga guda contractuel da na ga hal music aka yi, hatsari ne, ku kiyaye. Ku diba abin da yake tunkaro mu. Abin da yake tunkare mu ya yi ku rasa salaire kinku ta shekara ma ko shekara 2 a ce baka da aiki a yanzu. Saboda lokacin da bala'i ya taso mu, wallahi sun mutala ba ta salaire ba kake, wallahi ranka kake nema. To Allah kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.